Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Dubu jikar mai carbi kashi na biyu. Hankali a tashe ya fara yayyafa wa inna ruwa, ganin ta fara motsi ya sa ya kama ta, yana bubbuga ƙofar Baba Sule. Baba Sule na ji ya yi fakare kamar mai bacci, don gaba ɗaya ya gama rikicewa. Sama-sama Sahura ta fara jin bugun ƙofar, firgigit ta miƙe, sai ji ta yi Sule ya riƙe hannunta gam. Tana shirin yin magana Baba Sule ya janyo ta cikin raɗa ya fara cewa, kada ki yi magana, za su yi sama da ki. Waigawa Sahura ta yi tana kallon ƙofa, don ita a tunaninta masu buga ƙofar ne za su yi sama da ita. Suka ƙara jin bugun ƙofar, Auwalu yana cewa, ya Sule, fito ka taimaka mini, jikin inna ya yi tsanani, ina jin makewayi za ta faɗi. Sahura ta ja guntun tsaki ta ce, to ai sai ka tashi tunda ka ji muryar Auwalu. Baba Sule ya sake ƙasa da murya yanda daga shi sai Sahura ne za su ji abin da yake faɗa ya ce, ki koma ki kwanta kawai, ina ji a jikina waɗannan 'yan sama jannati ne suka rikida. Takaici ne ya kama Sahura yanda ta ga mai gidanta yana rawar ɗari, ga shi ba lokacin zafi ba, ta miƙe tana fusgar hannu ta ce, sakarni ko 'yan ƙasa jannati ne babu abin da zai hana ni fita. Tana jan hannun Baba Sule yana ja, don a tunaninsa muddin ta saki hannunsa shi kenan za su yi sama da shi. Sororo Sahura ta yi tana kallon ikon Allah, don ita a iya saninta da Sule ba su taɓa irin wannan wasan da shi ba, don haka ta sake ɓata fuska ta ce, Sule, wai wane irin abu ne yake damunka, ko gamo kai ne cikin dare ban sani ba. Baba Sule ya wura-wura yana kallon hagu da dama ya sake ƙanƙance murya yana ya ce, Sahura, a kowane lokaci za a iya yin sama da ni. Wani takaicin ne ya sake rufe ta, ta miƙe tana ƙoƙarin fizge hannunta, amma abin ya ci tura don ƙarfin mace da na namiji ba ɗaya ba. Auwalu da ke jin kusur-kusur a ɗakin sai ya sungumi inna, don a ganinsa bai kamata ya sake buga ƙofar ɗakin ma'aurata cikin dare ba. Can sashen su inna Fure ya nufa, Yanasu ta ƙwalla masa kira tana cewa, Auwalu na, ina za ka? Ni dai tsoro nake ji. Auwalu ya waigo ya ce, shiga ɗaki inna, zan kai na dawo. Dubu na daga ɗaki tana jin duk abin da yake faruwa, tana jin Baba Auwalu ya tafi ta yi tsarab ta fito cikin sanda, sai da ta zo daga bakin ƙofar Yanasu ta yi gyaran murya ta sake kausashe murya irin na marigayi mai carbi ta ce, wato ita rayuwar barzahu daɗi gare ta, ni Mamman. Yanzu tun da na zagayo rayuwa ta baya dole na ɗauki mai ɗakin nan. Cikin Yanasu ne ya kaɗa, nan take jikinta ya hau karkarwa kamar mazari. Dubu ta yi irin taron tsofaffin nan ta sake cewa, amma ita Yanasu za mu ɗaga mata ƙafa, sai dai dole ta bi sharaɗinmu, ko ba haka ba ne 'yan sama jannati? Dubu ta sake sauya murya ta ce, ai dole mu bi umarninku, yanzu mu faɗa ɗakin. Yanasu ba ta san lokacin da ta yi farar ta ce, wallahi ku faɗa ko mu yi umarnin naku zan bi. Dubu ta maƙale murya ta ce, dole ki zama makauniyar ƙarfi da yaji. Muddin kika buɗe idonki sai dai ki wayi gari a ƙiyama. Tun Dubu ba ta rufe baki ba Yanasu ta runtse ido biyu ta ce, wallahi na rufe, har abada ba zan sake buɗe su ba. Amma don Allah kar ku cutar da ni. Dubu har da ‘yar tsawarta ta ce, kin tabbata kin rufe ko na aiko da 'yan sama jannati su shigo su duba? Yanasu ta sake rintsa idonta tana cewa, na rufe, wallahi na rufe.
Dubu ta saki murmushin mugunta a ƙasan zuciyarta ta ce, "Yau zan ga ƙaryar soyayya, kullum a ishe mu da wani Auwaluna Auwaluna." A fili Dubu ta ce mata, "Maza tashi tsaye ki rungume bango." Da sauri Yanasu ta fara lalube har ta lalubo bango. A hankali Dubu ta zura kai ta leƙa ta hango Yanasu na rungumar bango, zaraf ta faɗa ɗakin cikin sanda sai da ta je daidai wajen Yanasu sannan ta fara ta ɗaga zabgegen carbin marigayi ta zabga wa Yanasu a ƙeya, sai ta fara wani gunji tana cewa gargaɗin 'yan sama jannati kenan, tana faɗar haka ta fice daga ɗakin. Yanasu tun da ta gantsare take hawaye a tsaye, sai dai ta kasa buɗe idonta saboda tsoron abin da zai iya zuwa ya dawo. Duk abin da yake faruwa a kunnen Sahura da Baba Sule, cikin Baba Sule ne ya sake ɗurar ruwa. Sahura ita kanta jikinta ya fara sanyi musamman da ta jiyo ihun Yanasu. Shiru ne ya kama su kamar ruwa ya cinye su duk da masifar da take yi ta daina domin da alama zancen Sule ya tabbata. Lokacin da Auwalu ya ƙarasa ɗakin Inna Fure har lokacin bata da hayyacinta ba. Yana shiga ya kwantar da ita a kan ƙaramin gado sannan ya fara tashin ƙanwar mahaifin Lantan da ta zo daga garin Zaria. Ganin halin da Inna Fure take ciki ga ƙaramin ba ƙaramin ɗaga hankulan mutanen ɗakin ya ba. Auwalu ya juya zai fita, Inna Fure ta riƙo hannunsa ta ce, "Auwalu, yau na haɗu da zazzagar rayuwa Auwalu, don haka ka haɗo mini kawunan 'yan uwanka mazansu da matansu a yanzun nan, idan ba haka ba wallahi sai na zazzagar da albarkar su kowa ya lalace." Auwalu da sauran mutanen ɗakin sun yi tsammanin zafin ciwo ne ya sa Inna Furai take sumbatu. Lantan ta ƙara matsawa kusa da Inna Furai ta ce, "Furaira sannu kin ji, Allah dai ya sa ba a kan makarai ta faɗi ba." Wannan magana ba ƙaramin fusata Inna Furai ta yi ba, a zafafa ta ɗago ta ce, "A kan kuka bulukiya na faɗi, Lantan ba na son zazzagar wulaƙanci. Kai Auwalu ka tara mini ‘yan uwanka a daren nan tun ban zazzage albarkar da ke kanka ba." Kamar sabon munafiki haka Auwalu ya fice sum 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 ya fice daga ɗakin. Haka ya rinƙa bi ɗaya bayan ɗaya yana taso su. Wannan tashin da Auwalu yake yi wa ‘yan uwansa ne ya sa kusan rabin mutanen gidan suka tashi. Daɗin daɗawa idan kowa ya ji an ce Inna Furai ta faɗi hanyar banɗaki sai ya wartsake, masu tafiya ɗakin ta na yi, masu jaji su ma suna yi. Kafin wani lokaci tuni ɗakin Inna Furai ya cika da ‘ya'yanta su rai takwas, maza biyar mata uku. Sai da ta kalle su ɗaya bayan ɗaya sai kawai suka ga ta ɗaga riga ta ce, "Larai bismillah." Larai zuciyarta ɗaya ta ɗauka Inna Furai so take ta ƙarasa cire mata riga, nan take ta fara kiciniyar tuɓe mata riga. Cikin ƙaraji Inna Furai ta fusge tana cewa, "Larai yanzu bijirewa umarni na zaki yi? Ni zaki zazzagewa albarka a ka?" Sai ji suka yi Inna Furai ta fashe da matsanancin kuka. Lokaci ɗaya suka kalli juna domin ba su ga abin da zai sa Inna Furai kuka ba. Auwalu ya sunkuyo ya ce, "Inna ki yi haƙuri, me kike so?" Inna Furai ta ɗago mamanta ɗaya ta ce, "Mahaifinku ya zazzage mana albarka ɗazun nan domin daga zuwansa lahira har ya haɗa kai da 'yan sama jannati. Ba zan zazzage maka bayani gaba ɗaya ba, amma Auwalu ungo sha ka karɓa, ka ji na san yaro na ba shi da ƙiba."
Auwalu sam bai fahimci inda maganar Inna Furai ta dosa ba, don tun da ya ji ta ambaci mahaifinsu ya tabbatar da zafin ciwo ne yake damunta da kiɗimewar rashin da aka yi musu. Saboda gudun faɗanta ya sa ya wayance da cewa, "Inna ban fahimci abin da kike faɗa ba, amma kuma duk wanda ya mutu kin san dai Kin sai dai mu bi shi da addu'a, ita ce mafita. Inna ta yi ƙuri tana kallon shi, sai zuwa can sai ta fashe da kuka. Lantan da ke gefe takaici da baƙin ciki gaba ɗaya suka turnike ta, don gani take kamar har da bi Inna Furai take lanjarewa. Kasa haƙuri ta ita ce, "Furaira, don Allah ki shafa mana lafiya, ki bar mu mu ji da abin da yake damun mu. Haka kawai ki tayar mana da ɓalliye a tsakiyar dare. A kanki aka fara mutuwar miji, ko kuma ke kaɗai kika san zafin miji? Muna zaune kin ishe mu da zancen fatalwa. Ki bar ni na kwanta na yi baccin da ban samu na yi shi jiya ba." Inna Furai ta face majina da gefen zanin da ta waiga ta ce, "Wallahi babu ƙatuwar matar da za ta zo mini ɗaki ta nemi ka mini zazzagar albarka ido biyu kuma. Idan ba za ki iya ba ki tashi ki fice, dama ni ba na gayyatar tsintsiya da bulugari, bare kuma mafici abin banza." Lantan jin maganar Inna Furai ta yi kamar ta watsa mata ruwan zafi, don haka ta zaburo a hasale ta ce, "Banda kaddara da rashin ɗan uwana da na yi, me zai kawo ni ɗakin ki? Kaico, Allah ya ji kanka yaya Mamman, wai yau jininka ake wulaƙantawa saboda ƙasa ta rufe maka ido. Kai jama'a, ɗan adam butulu, wani irin karamci ne ɗan uwana bai yi miki ba?" Inna Furai ta jingina da ƙarfen gado sai kawai ta fashe da matsanancin kuka tana yi tana fatar majina. Abin duniya 10 da 20 ne ya yi wa su Auwalu yawa, don haka kowa ya jin babu wanda ya iya tofa magana ɗaya, sai gani suka yi Inna Furai ta fara haɗa 'yan kayayyakinta na sawa da ke kan gado. Sabiu ne ya ce, "Inna, lafiya kuwa? Wai me yake faruwa ne kike haɗa kaya?" Inna Furai ta juya a fusace ta ce, "Zaman ku a nan bai amfane ni da komai ba, kuna gani ta gama zazzage mini rashin mutunci aka babu wanda ya tanka mata. Wallahi ko ku bi mini haƙƙin zazzaga albarkar da ta yi min aka, ko kuma yanzu na fice na baku waje ku yi yanda kuke so. Gara ni tawagar malam da 'yan sama jannati su zo su ɗauke ni, kowa ma ya huta. Dama na kira ku ne domin mu kashe mu binne, amma da alama ku dai ba 'yan goyo ba ne, don na lura za ku iya zazzage mini sauran albarkar da ta rage min a kaina." Gaba ɗaya shiru suka yi suna nazarin abin da yake damun mahaifiyarsu, don rikici sun san mahaifiyarsu mace ce mai matuƙar rikici, amma wannan abin da suke gani har da mutuwar mahaifinsu ma ya taɓa ta. Lantan na gama sauraron Inna Furai ta miƙe tsaye tana shartar ƙwalla. Ɗan kullun kayanta da ke ƙarƙashin gado ta janyo ta fara kiciniyar ɗorawa a ka tana matsar hawaye. Da sauri Auwalu ya miƙe ya riƙe kayan yana cewa, "Inna Lantana, da Allah ina za ki a tsohon daren nan?" Lantan ta kwanto mayafinta ta yafa a ka ta ce, "Auwalu, don Allah kar ka kawo mini maganar da za ta tunzura ni har ta kai ga na nemi shaƙe wannan tsohuwar. Duk irin cin mutuncin da ta yi min a gaban ku ba ku gani ba, za ka taso tsalo-tsalo kana tambaya ta, ka bar ni yau ko ƙasa da sama za ta haɗe, ba zan kwana a gidan nan ba." Nan fa hayaniya ta fara tashi a cikin gidan. Inna Larai na gama saurarar maganar Lantan ta sa hannu bibbiyu ta dafe ƙirji a razane tana zara idanu kamar wacce ta yi tozali da kumurcin maciji. Bata tanka musu komai ba sai gani suka yi ta sauko ƙasa daidai wajen da Lantan take tsaye ta fashe da kuka haɗe da rungumo ƙafafuwan Lantan tsam a jikinta. Tana cikin kuka ta ɗaga kai ta dubi Lantan tana cewa, "Wallahi ba za ki bar ɗakin nan ba sai kin zazzage ragowar numfashin da nake shaƙa. Lantan, yau ne kike muradin kashewa a gaban 'ya'yana? Ai kuwa ko ba yanzu ba na mutu na rataya a wuyanki. Kai Auwalu, ku shaida haka." Inna Furai ta juya ga su Auwalu tana musu mugun kallo ta ce, "Allah na tuba, wace uwar ma na haɗa da su bayan alaƙar rayuwa. Su waye Sabi'u kuma? Ni kam gara ma a ce ban da kowa tunda babu mai ƙaunata a gidan nan. Har ana niyyar halaka ni da sauran rayuwa. Kai jama'a, Lantan ki ji tsoron Allah." Lantan ta yi tsalle can gefe abinka da mara jiki. Can gefen babban gado ta matsa tana cewa, Laƙad ja'akum tuf wallahi. Tana tofe ta da yawu ta ce, aniyar ki ta faɗa kanki, kar ki ja mini masifa ki maƙala mini sharrin kisan kai ina zaune ƙalau. A wannan karan Inna Furai bata tanka mata ba, sai gani suka yi Zaraf ta fice daga ɗakin. Da sauri iyalanta suka bi bayanta suna roƙonta ta dawo ɗaki saboda dare ya riga ya tsala. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dubu Jikar Mai Carbi. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.